Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan kuna lafiya. To wannan idan za ka fara, za ka samu albasa ce kamar wannan da kuke gani, sai ka samu ka cire ɓawon da take jikinta ta yadda zai kasance ta yi kasance ba ta da ɓawo, yadda ko yaya ka goga ta za ta yi ruwa. Idan ka fere ta kamar hakan nan, sannan ka samu ka wato ko ainihin raba yayyanka ta ta yadda za ka iya goga ta yadda ba sai ya baka matsala ba, domin ba a so ba wai mai yawa da yawa za ka yi ba. Sai ka samu ka goga ta kamar yadda ka gani da ɗan ƙaramin kai, ba wai sai ka saka babba ba. Sai ka samu ka goga ta, ka goga shi misali kamar yadda kuke gani haka. In ka samu ka goga, ka goga, ka goga ta yadda zai ishe ka, domin abin zai ba sai ka yi mai yawa ba, ko yaya ya samu ya baka cokali 2 ya wadatar. Sai ka samu ka goga ta kamar yadda kuke gani a hakan. To da fatan kana dai lura, kuna lura da yadda kuka ga muna yi ɗin nan, sai ku ta gogawa, kuna gogawa har sai ta kai yanayin yadda zai iya baka kamar misali cokali 2 na ruwan nata. Sannan sai ka wato ko ainihin barshi kamar yadda kuke gani. Yawwa. Yawwa, idan kuka samu, yawwa, kun ga yanayin yadda ruwan yake. Sannan sai ka samu ka tace ta da mataci. Idan ka samu ka tace ta ta yadda zai iya kasancewa ka fitar da ainihin iya ruwan, ba a son garin ne saboda garin ba zai yi amfani a nan ba. Idan ka matse ta, ka tace ta yadda ya kamata, to yadda zai bamu ruwan da muke buƙata. Dama wanda muke buƙata bai fiya cokali 2 ba. Idan ka samu ka tace ta, yawwa, sai ka samu ka auna, bai fi cokali 2 ya wadatar, ba sai ka zuba da yawa ba. Cokali 2 zai wadatar. Sannan in ka samu cokali 2, sai ka samu man kwakwa. Idan ka samu man kwakwa wanda za ka iya samun shi a Islamic chemist, idan ka samu ka same shi ma ka sa cokali 2. Sannan ka samu vitamin E wanda shi ne muke ce masa man kifi. Idan ka samu shi ma ka zuba shi wato ko ainihin a ruwan, ka samu ka juya shi sosai ta yadda zai haɗe jikinsu baki ɗaya da man kwakwan da wato ko ruwan albasan da shi kanshi vitamin E ɗin. In ka samu ka haɗe shi gabaki ɗaya, to shine insha Allahu zai haɗe jikinsa sosai yadda za ka jujjuya shi yadda ake buƙata. To wannan shine ka haɗa maganin kenan, wanda in ka tashi za ka yi, sai ka samu wato ko ainihin ka samu ka juya shi, ka goga shi a wato ko inda kake so gashin ya fito. Kana goga shi yanzu, yawwa, inda kake so ƙasumbar ta fito, inda kake so daidai nan za ka shafa, domin duk inda ka shafa insha Allahu za ka ga ta fito ne. To sai ka goga yadda kake zuwa tsawon awa 1 haka, sai ka wanke shi da ruwa tsaftatacce haka, ba sai ka sa ruwan wani abu ba, in ka wanke shi ya wadatar. Wannan shine dai ka haɗa shi ta tsawon kwana 7 za ka na amfani da shi, insha Allahu za ka ga biyan buƙata. Kar ku manta ku yi mana subscribing domin samun wasu.